Mai gida, me yasa ka kawo mu nan gurin?
Yawwa, abin da yasa na kawo ku nan gurin abu ɗaya ne zuwa biyu. Ina so in saki ɗaya daga cikin ku ne.
Eh?
To na rasa wacce zan saki. Wannan mai ɗan dama daman zan saki ko ki wannan mai kama da tsohuwar sikila?
A'a, mai gida, ita za ka saka kawai.
Ku tsaya mana, ina faɗa kuna faɗa. Look at my face. Ku yi shawara tsakaninku. Ke zan saki ɗin ko wani ɗin zan saki? Na ba ku minti 3, ku yi shawara.
Ke fa kin san yar uwata ce, kuma kin san muna zaman lafiya da ni da ke. Kawai ki bari ya sake ki, ki koma gida, zan baki ma ni jari ki dinga awara. Kin gani yar boko ce, ina zuwa aiki, kalle ni sama da ƙasa ki gani. Kamata yayi ki koma ƙauye ki zauna, ki ci gaba da suya awara.
Kin ganni haka? Ki daina kallo na alakula ku sai in sa ki a hammata, wallahi mai kwatan ki sai ya shirya. Suka mi wari yama bike fere jaluju.
Kun ci minti 2, bai minti 1 ba. Zan kaɗa ƙararrawa.
Mun riga da mun yanke shawara kawai. Ita kawai ka sake ta, ga ta nan.
Ko kuma wannan ke yarinyar nan, wannan ƴar tsohuwar da ke fuska fara kafa baka. Ke, look at my face, this one na baban tinkiya. Na bibiri. Ina muku magana kuna mun dariya. Ke da Allah ku tsaya da Allah, ke ƴar boko ce, ke ƙauye ce, ke zan saki ko wacce zan saki? Ba zan raina kuma boko ba. Shi yasa na ce a tsakanin kuwa zan saka.
Yawwa yar uwata, ki bari kawai ke a sake ki.
Suka mi yami hore yama bike fero.
Ke, look at my face, everybody, da Allah. Look at my face. This one na baban tinkiya na bibiri. Dukan ku ne na siye ku saki uku.
Eh?
Alƙur'an an caka mu. Ke, ku dakata. Kar ku ce mun ƙawayen amarya. Ya haka da ranar Allah?
To idan ba mu kawo maka ita da rana ba, yaushe kake so mu kawo maka?
Ai ka san yanzu Kanawa sun daina kawo amarya lokacin da daddare, ana yin shi ne da rana saboda 'yan canjin mota.
Kuma fa wannan tsarin ya burge ni. Da daddare sai a kawo ma garge maimakon mace.
Ai shi ne.
Gwara da ranar Allah kawo masu dalilin matarka. Daga buhu ya tukunya. Ku buɗe man fuska an gani, kan ji an saka min ban yadda da ku ba, ku buɗe man gani.
A buɗe maka sai ka biya.
A ya kamata dai ka ɗan biya.
Ku koma da ita.
'Yan comment ma sun ishe ka.
Wannan ɗan iskan miji.
Gashi nan dai an buɗe maka.
Alƙur'an an caka mun.
An caka ma?
Wannan boka ne matsiyaci. Boka ne.
Ya za ku kawo min yarinya mai kama da ni da kaɗan na bi ta kyau? A'a, ke kalle ni da kyau. Look at my face, na muke saki uku.
Eh? Na shiga uku, saki uku.
Ai kuwa zaki shiga uku, kina shiga gidan baban tinkiya.
A'a, ban sako ba.
Don Allah. Na ce in za mu daidaita da Allah ba na aka wannan bakin tura maki naira miliyan 1 kuɗin na gani ina so. Zuwa jibi sai a ɗaura aure. Ba na aka wannan ba.
One five.
Sai me?
59.
Aha.
Ba fa ke nake so ba magajiya, wannan nake so.
Kutu melesi, kun isa da kai da ita.
Ah, ku kashe kanku ƴan banza, ku kashe kanku ƴan banza, kai ku kashe kanku ƴan banza.
A huce haka. Lafa.
Kina ƙara taku ɗaya babu abin da zai hana ban sake ki ba.
Wai bari in tambaye ka dan Allah da Annabi. A sanadiyan ka zamo mijina, kana zaune a cikin gidanka, kana ban ci kana ban sha, shine kake so ka tauye min haƙƙina sai abin da kace zan yi? Wallahi baka isa ba. Baka isa ka hana ni abin da raina yake so ba, sai na yi yanda nake so a cikin duniya ta.
Ki duk ƴa macen da ta raina mijinta za ta iya raina iyayenta. Duk ƴa macen da ta iya wulaƙanta mijinta za ta iya wulaƙanta iyayenta. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwa Allah aka aiko mata aka ce ta zo gida, mahaifinta bai da lafiya. Sai ta a jira mijinta ya dawo daga kasuwa sai ta faɗa mai. Idan ya bata umarni sai ta je gidan. A karo na biyu aka ƙara aiko mata, ta ƙara faɗa haka. A karo na uku aka aiko mata aka ce ta zo, mahaifinta Allah bai rasuwa. Sai ta yi a jira mijinta ya dawo sai ta faɗa mai, mahaifinta wanda ya haife ta ba. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bare zamanin mu na yanzu, ausu tuna ausa ba'una. Amma ke yanzu ina faɗa miki magana kina faɗa min, kin fito ba da izini na ba. Jigilan da yake a jikinki a matsayin gidan mata aure ba hijabi ba. Ina faɗa kina faɗa.
Ka ga mai gidana, idan ka gaji da ni ne kawai ka sake ni, amma ni wannan karatun da kake yi ba gane mai zan yi ba. Fita ne kuma sai na yi.
Ba zan sake kin mai da ke karamar bazaura ba. Shi yasa zaurawa suka yi yawa a gari. Maza ba haƙuri, mata ba haƙuri. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawancin yan aljanna masu haƙuri ne. Kuma Allah da kansa ya ce inna Allah ma sabirina, ina tare da mai haƙuri. To yawan aka ce wancan yana tare da ke zaki ji daɗi. To bari Allah da ya halicce ka ya ce idan kai haƙuri yana tare da kai. In kin ɗauka kai kin baki ɗauka ba kin ga tafiya ta.
Wannan wani irin rayuwa ce da mutum ya yi ɗan wani abu sai a kawo masa harkan wa'azi, a yi ta mai wa'azi. To ko kafiri ne kai, ba dole ka labdattu ba ka ɗau.